أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلاماته على النبي المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا Litinin 12 ga watan 7 2022. A wannan rana, a daidai wannan lokaci, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu gabatar da muhadara mai taken fa'ida domin samun nasara a cikin jarabawa da kuma neman ƙarin fahimta. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, kai tsaye za mu faɗa cikin abin da ya tara mu, da fatan Maula subhanahu wa ta'ala ya mana jangora. To jama'a, abubuwan da akan yi amfani da su domin neman nasara daga subhanahu wa ta'ala a cikin jarabawa don result ya kyau, a samu abin nema, a samu nasara a jarabawa, a samu ƙarin fahimta, ƙwaƙwalwa ta wanke, ta yi fresh, zuciya ta ƙara karɓar darussa da kyau da kyau. Abubuwan da akan yi amfani da su suna da ɗan dama. Kaɗan daga ciki, ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yarda da halaccin yin rubutu domin neman fahimta da yin hadda mai ƙwari, to sai bawa ya lizimci rubuta ayar ƙarshen Suratu Al-Buruj, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala fi lauhin mahfuz, shine liyalzim kitabata ayati fi lauhin mahfuz. Mai neman sa'a, mai neman jarabawa shi ta kyau, ya samu result ingantacce irin yadda yake buƙata, ya lazimci rubuta ayar fi lauhin mahfuz a sab'a marrat, kafa bakwai, ba'da kulli ayatin min suratul Fatiha, a bayan kowace aya daga cikin Fatihatul Kitab, alhamdulillahi rabbil alamin, sai a rubuta fi lauhin mahfuz kafa bakwai, arrahmanir rahim fi lauhin mahfuz kafa bakwai, har dai aje wala dallin, nan ma ai fi lauhin mahfuz kafa bakwai. In dai neman ƙarin ƙwaƙwalwa ne da fahimta da ganewa, to insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan yana daga abubuwan da akan ji daɗin su. Maula subhanahu wa ta'ala yakan ba da abin nema idan aka aiwatar. Sannan idan an wanke, za a nemi al'asalun naqi, zuma tatacciya, sai a zuba, li'anna fiha shifa. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin Alkur'ani cewa a tare da zuma akwai waraka daga dukkan abin nema, daga dukkan ciwo, daga dukkan ƙaiƙayi. Zuma akwai sirri cikinta. Faɗin Allah tabaraka wa ta'ala a Suratul Nahl: Bismillahir Rahmanir Rahim, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifa'un linnas. Yace daga cikkunan zuma abin sha yana fita, wanda wannan abin shan da yake fita daga cikkunan ƙudan zuma fihi shifa'un linnas, a cikinsa akwai waraka ga mutane, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sannan ruwan da za a wanke wannan rubutu da shi ya zama al-matar. Ma huwa al-matar? Al-ma'u alladhi nazala minas samawat ko minas sama aw nazala minal ghamam, ruwan da ya sauka daga gizagizai, daga sama kenan, shine al-matar. Allah tabaraka wata'ala ya yabi ruwan sama a cikin littafin sa mai albarka, yana cewa wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa mai tsarkakewa daga sama, zai tsarkake duk wani datti da tsatsa na zuciya da ƙwaƙwalwa insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda yake wanke bawa daga najasa. Sannan sai a zage dantse cikin neman ilimi. Yawwa, kana wannan neman taimako wurin Maula subhanahu wa ta'ala, kuma ka daddage, ka zage dantse, tsaye kake ba malalaci ba, kana ta bibiyar masu ilimi, kana kuma bibiyar abin da ka karanta, kana bibiyar wanda ya fi ka ganewa don ya ganar da man jadda wajada.
Wanda ya dage da ƙoƙari zai samu abin nema. Allah yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsin. Wanda suka daddage suka yi jihadi a cikin neman alkhairin wurinmu, Allah ya ce lallai hakika za mu ba su abin neman su. Sannan wanda wannan sidi ya ba shi sha'awa sai yake ganin to ai kuma rubutu ne, shan rubutu ba kyau. A'a, wal yarji amma ni'i kitabatil qur'ani wa shurbi, ya dawo rakiyar masu hana rubuta alqur'ani a shaye, wance kali da su kawai. Littabaruki bihi wa tawassuli fil haja, dan neman albarka ayoyin Allah da tawassuli, kamun kafa da su zuwa ga Allah, ya watsi da su. Wannan abu ne kyakkyawa insha Allah. Eh, in bai yi sharar masallaci ba, tabbas zai share abin da bai kai kimar masallaci ba, zai share kasuwa. Ya tabarraku wa ya tawassalu bima dunahu, dolan doliya ya nemi albarka, ya kamun kafa da abin da bai kai alkur'ani ba. To ai an ci ba kake zuwa kemis, kake zuwa ka sassaƙo magani, maganin ke yi ba. Allah ne ce tashi in taimake ka, ka yi imani ba maganin ba ne zai, Allah shi zai. To su ma ayoyin ƙur'anin ba su ke yi ba, me su ne ke yi? Gwargwadon yadda ya ka girmama abin da za ka yi magani da shi, gwargwadon yadda zai baka. Yaƙini kawai Allah yake so. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah kuna masu yaƙini da sakankancewa cewa abin nema zai sauka insha Allah. Daga cikin wa'inda suka tafi kan halarcin yin rubutu a sha daga sahabbai da salihai ga su kamar haka. Daga ɓangaren sahabbai mu ɗauki sahabi ɗaya, Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ƙanin Sayyidina Rasulullah, ɗan ɗan amin ma'aiki, tarjumanul Qur'an, haka manzon Allah ya yi masa a kirari. Manzon Allah ya masa addu'a, addu'a ta alkhairi: Allahumma faqihuhu fi din wa 'allimhu ta'wil, aw kama qala sayyidul anam. Allah ka fahimtar da shi addini, Allah ka hore masa, ka yassare masa fassara alqur'ani da kyau da kyau irin yadda Allah yake nufi. Da haka shi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas shi ake makirari da tarjumanul Qur'an, ma'ana tafinta na alqur'anin Allah, littafin Allah subhanahu wataala, tarjumanul Qur'an, kirarin da ake masa kenan. Daga cikin waɗanda suka halarta yin rubutu na ayoyin Allah, a rubuta a wanke a sha, akwai Ash-Shaykhul Qadi Hussein, akwai Ash-Shaykhul Bagawi. Subhanallah, nujumul ilm, jigajigan ilimi, taurarin ilimi. Waninsu ma ya yi wannan jawabi na cewa ya halatta a yi rubutun ayar Allah a sha don wata buƙata. Sai mu dawo a zamanance. Wa minhum Ash-Shaykh Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ash-Shaykh Ibn Taymiyyah al-Harrani yana cikin malaman da suke ganin halaccin rubuta ayar Allah a wanke a sha don wata buƙata da ake nema wurin Allah. Me yake cewa? Me aka hakaito mana daga harshensa? Yace yajuzu an yuktaba lil musabi wa ghairihi min al marda shay'un min kitabillah. Wanda ke fama da matsalar jinnu, taɓaɓɓe, ya halarta a rubuta masa wani abu na alƙur'ani. Yace ba ma dole sai mai matsala ba ta taɓuwa ko ta rashin hankali ba, eh, da ma sauran marasa lafiya cikin al'umma a rubuta musu alƙur'ani. Kawai sharaɗinsa ya ce a samu almidadul mubah, tawada wadda ta halatta a rubutu da ita, ba wadda akwai najasa a cikinta ba. Ta zige da ƙaro lafiya lau, ta ƙwallon ɗinya lafiya lau, haka ne, ta masara lafiya lau, ta dawa lafiya lau. Wa yughsal, Ashak Ibnu Taymiyya ya ce sai a wanke, wa yusqa, a shayar da mai buƙatar neman taimako wurin Allah. قال الشيخ ابن تيمية الحراني يتي كما نص على ذلك أحمد ko Ahmadu wa ghairu. Yace kamar da Imamu Ahmad ya nassanta da mawaninsa, shi ma ya cirata ne daga manya-manyansa a ilimi. Wannan kenan. Wa mimma yutawassalu bihi ila Allah li talabin najahi wa tafawwuq fil imtihan. Daga cikin abin da ake yin tsani da shi, ake tawassuli da shi zuwa ga Allah domin neman yin nasara da fifita a cikin jarabawa, ka zama sama Ka samu na ɗaya ko na biyu ko na uku ko abin da ya kama da haka, ka dai samu matsayin da ka tsallake kwana. Daga cikin abubuwan da ake amfani da su mayali, akwai abin da zai zo yanzu ba tare da daɗewa ba, insha Allah. Abin da zai ɗora da shi na gaba shine kathratun nawafili fil laili wan nahar, laila nahar, ya ta yawaita nafilfili dare da rana. In dai lokacin da ya halatta a yi nafila ne ya kauce ma bayan la'asar, ya kauce ma bayan kammala sallah asubahi, to ya ta nafila raka'a biyu yana sallamewa, raka'a biyu yana sallamewa. Babban abin da ake kamun kafa da shi ne zuwa ga neman falala wurin Ubangiji. Umarni ne kuma na Allah, Bismillahir rahmanir rahim, wasta'inu bis sabri was sala. Ku ta neman taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri, ai ta dai haƙuri, sannan wassala, ai ta sallah, ai ta riƙo da sallah, ai ta sallah, ai ta bayar da sallah. To insha Allah ta'ala ana nafilfili, ana nafilfili, ana kuma ta haƙuri, ana ji a zuciya Allah zai ba da mafita. To mafitar sai ta tabbata, za a samu result mai ƙwari, za a samu mafita a cikin jarabawa insha Allah. Ya zo a cikin hadisin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, idza hazanahu ko hazabahu, duk ya zo, idza hazanahu amrun badara ila salah. Manzo Allah da wani abu ya dame shi, yana ta zauna masa a rai, ya za a samu mafita cikin sa? To hanyar da yake bi ya samu mafita, sai ya ta munajati da Ubangiji, ai ta nafilfili, ai ta nafilfili, ai ta nafilfili kan nafilfilinsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sai mutum ya yawaita wurdin wannan addu'a, ga ta kamar haka. Addu'ar farko ayoyin Alkur'ani ne cikin Suratu Taha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Suratu Taha. Idan mutum ya bi Suratu Taha, insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai samu wa'innan ayoyi. Daga aya ta 25 zuwa aya ta 27 zai samu wa'innan ayoyi da karanta su ya gabata. Sannan sai wannan kyakkyawar addu'a, mutum ya ce: Bismillahil fattahi, Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul amra idha shi'ta sahla. Ba ta da wahala. Allahumma inni astawdi'uka ma qara'tu wa ma hafiztu wa ma ta'allamtu wa alhimni ma lam a'lam faruddahu ilayya 'inda hajati ilayhi. Ka ce Allah ka dawo min da abin da na gane, da abin da na koya, da abin da na haddace, ka kawo min shi, ka dawo min da shi a sanda nake da buƙata wajen jarabawa kenan. La ilaha illa ant. Kuma sannan bugu da ƙari ka ma roƙi abin da Allah bai sanya an koyar da kai ba duka, Allah ya kimsa maka shi, ya jeho maka tunanin shi a wajen jarabawa. Dan jarabawa ana iya maka jarabawar abin da baka taɓa tunani za a yi maka jarabawa akan shi ba. Tsohon karatun da kai shekaru tun a wata makaranta kaga ya faɗo, a nan ba a yi bita shi ba. In ma sun so an ce sukan yi jarabawar abin da ba a koyar ba, kawai a bugar da kai. To ka yi maganin lalata irin wannan jarabawar saboda ka yi fitikin wannan al'amari, ka gaya ma Allah wa alhimni ma lam a'lam. Allah ka min ilhamar abin da ma ban san shi ba. Ina muka tsaya? A to bari mu haɗe ta kawai. Allahumma inni astawdi'uka ma qara'tu wa ma hafiztu wa ma ta'allamtu wa alhimni ma lam a'lam faruddahu ilayya 'inda hajati ilayhi la ilaha illa ant برحمتك أستغيث يا غياث المستغيثين أغثني يا لطيف الألطاف نجنا مما نخاف. To wannan shine ƙarshen abin da ya sauƙaƙa na neman biyan buƙata a abin da ya shafi ɓangaren ƙarin fahimta da hadda da washewar ƙwaƙwalwa da kuma neman samun cin jarabawa da samun result mai ƙarfi, mai kyau, mai quality insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Fata Maula subhanahu wa ta'ala ya saukar da mustajaba, ya ba mu ijaba.
Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yan uwa, kada a manta mana da subscribe da taɓa mana alamar ƙararrawa ta wannan tasha Guzurin Alkiyama, domin dukkan abin da muka ɗora kai tsaye dinga saduwa da ku insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.